Na'am.
Na'am. Tambayar da Miqdadu yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mai yawan mazi, shine Annabi ya ce wa fil wudu.
Alwala.
Na'am. To koda ba zai baya jin kama ruwan lokacin yayi, sai ya je ya wanke gurin koko kawai alwala zai?
Sai ya wankewa ne, sai ya wanke, sai ya yi alwala. Eh, alwala wajiba ce. Ko da za a ce bai ji komai ba, bai ji maziyin ba, sai ya je ya wanke. Sai dai maziyi matsala ne, idan mutum yana yawan yin maziyi to ya lizimci tanajin ruwan ɗumi. Tunda shi kaga maziyi ba irin bawali ba ne, yan bawali ne za a yi kamra iyakan azzakari, inda ruwan fitsari ya fita iya nan ake wankewa, tsarki ne. Amma mun sani ai a ƙa'ida ta suna ta ma'aiki, azzakari idan an fidda maziyi sai an wanke azzakarin duka. Ko yughsalu zakaru kulluhu bi khurujil mazi, ko wa yughsalu al-jasadu kulluhu bi khuruji al-mani, bi khuruji oga. To idan ya zama za a wanke mai yawan maziyi ne, maziyi sai ya wanke, sai ya je ya yi alwala, sai ya wanke ga azzakarinsa du. To wanke azzakari kullum da ruwan sanyi, kullum da ruwan sanyi, kullum da ruwan sanyi akwai matsala. Isa dai ka san kai mai maziyin ne, ya zama wajibin ka ka tanaji ɗan filas ɗan ƙarami da ɗan ruwan zafi ka dinga tafiya da shi, inda duk sallah ta kama ka za ka ɗan ɗiba ka silka shi kaɗan, ka je ka wanke azzakarin ka du, sai ka bayar ka ɗaura sauran ka je ka yi alwala. Dan ka kai ta makawa a gaban ka ruwan sanyi kuma ka yi rauni, yana raunana mutum. Shine za ka ji an ce sanyi ne. Allah ya ba mu ganewa.